Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Washe gari da safe cikin ikon Allah Falmata ta tashi cikin fara'a, domin kuwa haka kawai take jin damuwar tata ta mata sauƙi. Yau da kanta ta haɗa breakfast, Ladiyo gyaran fat ɗin kawai ta yi breakfast ɗin Musa mai gadi ta ba wa Ladiyo ta kai masa. Ita kuma ta shige bedroom ɗinta, toilet ta shige ta yi wanka ta shirya cikin wani koren atamfa wanda aka mata single style sosai atamfar ta bi jikinta. Ba wani makeup ta yi ba, sai powder kawai da lipstick da ta shafa. Bedroom ɗin doctor ta shige jin shiru bai fito ba yana kwance. Rungume da foto ko tashi bai yi ba, da alamu yau ba za shi aiki ba. Ƙarasawa bakin bed ɗin Falmata ta yi ta zauna tana ƙare masa kallo cikin so da ƙauna. Ji take tamkar ta kwanta jikin mijinta sai babu halin hakan saboda gujewa masifarsa. A hankali ta sa hannu ta zare foton daga ƙirjinsa ta maida kallonta zuwa ga foton Jalila. Ta maida kallonta zuwa ga foton Jalila ta furta a hankali. Ajiye sa ta yi a gefe tare da tashi ta shige toilet ɗinsa. Wankewa ta yi tas, ta sa air freshener a ciki sannan ta fito dining. Sannan ta fito dining ta ƙarasa indomie kawai ta ci tare da tea da ta sha. Bedroom ɗin ta koma ta ɗauki mayafinta ta saka tare da bag ɗinta. Hand out ɗinta shi ma ta ɗauka tare da wayarta ta fito a falo ta tsaya ta rubuta masa takarda. Na tafi school saboda za mu fara test. Sannan zan biya gida na duba jikin Umma. Sai da ta zo bakin gate ɗin gidan Musa ya taho da sauri yana cewa ranki ya daɗe Hajiya, unguwa za ki fita ne haka da safe? Murmushi Falmata ta yi tare da cewa wallahi school za ni Musa. Ga wannan takardar idan doctor ya fito don Allah ka basa. Bai tashi a bacci ba ni kuma zan yi late na tsaya. Ni kuma zan yi late idan na tsaya. Karɓa Musa yana cewa insha Allah Hajiya zan isar masa a dawo lafiya. Allah ya tsare. Da amin Falmata ta amsa tana ficewa sai da ta kusa nufo titi sannan ta tuna da babu kuɗin a daidaita a hannunta. Ya salam ta furta. Hannunta ta sa a jaka ta ɗauko wayarta lambar Maji ta kira tana ɗagawa ta ce, kina makarantar ne ko gida? Daga can Maji ta ce ina school yanzun nan na shigo. Wani abu ne? Eh na fito ne kuma babu kuɗin a daidaita a hannuna. Akwai kuɗi a hannunki ne idan na ƙaraso sai na karɓa na basa? Na yi late ne babu halin na tsaya ko POS na cire. Babu halin na tsaya ko POS ne na cire kuɗi. Murmushi Maji ta yi da ke zaune gindin wata bishiya ita da Uwani ta ce ki hau ki taho akwai kuɗi amma ba ku yi sauri domin an kusa shiga lecture. Ta ƙarasa magana tana katse kiran bata jima tsaye ba ma kuwa sai ga adaidaita. Tare shi ta yi ta hau tare da cewa University of Maiduguri za ka sauke ni amma za mu shiga ciki. 200 mai adaidaita ya ce mata babu musu ta har cikin jami'ar ya kai ta. Maji ta kira a waya tare da faɗa mata inda suke. Ba a jima ba Maji ta ƙaraso tana cewa nawa ne kuɗin nasa? 200 ne, Falmata ta ce. Maji 500 ta ba su ya ba su canji sannan suka jera Maji ne ta dubi Falmata tare da cewa makarantar nan har ta fara mantawa da ke. Na yi zaton ma ba za ki zo ba. Me zai hana ni zuwa Maji? Ai tun da na ce miki zan zo to zan zo. Yanzu inda matsalar take karatun da aka wuce ne. Numfashi Maji ta sauke ta ce gaskiya akwai matsala. Amma ba damuwa akwai Allah ke dai kawai ki dage ki fahimci darasin gaba. Insha Allahu ina Uwani ne ban gan ku tare ba. Wajen ta muka nufa ai yanzu. Ok ta ce har suka ƙarasa gindin bishiyar da Maji ta bar Uwani. Zama suka yi Uwani ta ce wani wata sabon gani. Ke kuma shi kenan sai kika mana hijira kika daina zuwa school. Harara Uwani Falmata ta yi ta ce shi ne kuma baki neme ni ba ki ji ko lafiya ta ke kam Uwani kika yi wasa igiyar zumunci sai ta zarge ki. Uwani dariya ta ce ba ni da zumunci ko ba mu da zumunci. Ke zumunci ne da ke ko neman mutane ke fa ba kya yi. Dariya sosai Maji ta tana cewa to ka ji har kun fara faɗan naku kenan daga haɗuwa ko gaisuwar da za ku fara kenan. Falmata cewa ta o mu ne ma kajin kenan amma dai kin faɗa mana ba shuga kuma bashi kika ci sai mun rama ko Uwani. Ƙwarai kuwa kowa ai ya ci tuwo da mu miya ya sha daram za mu rama. Dariya Maji ta tana cewa oho haɗe min oho haɗe min baki kuma za ku yi.
Shikenan, sai dai ku rame ba dai ku rama ba. Kin ga Falmata, tashi mu shiga class. Time ya cika, gara Uwani sai 12 za ta shiga lecture ɗinta. Tashi suka yi suka bar Uwani a wajen suka shige department ɗinsu. Suna shiga class ɗin kuma Sir Ahmad ya shigo, wanda yake ɗaukar su lecture ɗin chemistry. Gaishe su suka yi, ya amsa yana kai dubansa ga Falmata. Sosai yake kallon ta tamkar zai cinye ta. Lura da hakan da Falmata ta yi ya sa ta kawar da kanta gefe tana haɗa fuskarta tamau. Murmushi Maji ta yi da ta ga Falmata ta haɗa fuska. Daidai kunnen Falmata Maji ta mata raɗa. Maza da yawa suna buƙatar shi, kuma wannan maza da yawa suna buƙatar ki, shi kuma wannan shashashan mijin naki yana wulaƙanta ki. Hararar Maji Falmata ta yi tare da ce mata, ba na son wulaƙanci. Mijin nawa kike kira shashasha? Su dai masu bibiyar matan aure su ne shashashu. Dariya kawai Maji ta yi ta mai da hankalinta ga lecture da ya fara musu. Duk rabin lecture ɗin da Sir Ahmad yake yi hankalinsa yana kan Falmata. Har ya gama ya fita. Ƙarfe 12 daidai suka fito daga lecture ɗin. A gajiye Falmata ta fito. Kasancewar ta kwana biyu ba ta yi zama irin na yau ba. Waje suka samu suka zauna. Falmata ranta a takure ta ce, "Maji, me ya kawo Habib gidana jiya?" Taɓe bakinta Maji ta yi ta ce, "Ni ce na turo shi." "Ke kika turo sa? Akan me za ki turo min shi gidana? Kin san yanzu haka kin haddasa matsala?" Maji cike da mamaki ta ce, "Matsala kuma? Wace irin matsala? Har akwai wata matsala wacce tafi wadda kike ciki a gidan aurenki?" Falmata cikin faɗa ta ce, "Maji kenan. Akwai, domin kuwa Allah kaɗai ya san abin da zai faru tsakanin Habib da Dakto. Tunda ya ce ba zai ƙyale Habib ya keta masa haddi ba. Kuma Dakto yana da gaskiya. Habib mahaukaci ne shi da zai shigo gidan matar aure? Me ya haɗina da shi? Ni fa na ma manta da shi a rayuwata. Sannan ai ke ma bai dace a ce ki turo sa cikin gidana ba." Tunda Falmata ta fara magana Maji take duban ta, sai da ta dasa aya sannan ta ce, "To uwata, tashi ki dake ni akan sakaran mijinki. Tunda na saka ransa ya ɓaci, sai wani tayar min da jijiyar wuya kike yi kamar wadda za ki dake ni akan mutumin da bai san darajar ki ba. Shi Dr. Hassan ɗin dokar yake bi ko shi ma ba sunnar Annabi yake takawa ba? Kin ga malama, na turo Habib ne domin kuwa shi ne kawai damar da nake da shi na hana mutuwar aurenki. Tunda na san gabar da ke tsakanin Habib da Dakto har yanzu tana nan. Sannan muddin Dakta ya san cewa har yanzu Habib yana son ki, zai kuma iya auren ki. Idan Dakto ya rabu da ke, na san ba zai yarda ya rabu da ke ba. Ko don kar Habib ya aure ki. Sannan Dakto babu abin da ya isa ya yi wa Habib tunda ranki ya ɓaci. Na ɓata wa ubanki rai, ki yi haƙuri." Maji ta ƙarasa magana tana tashi cikin ɓacin rai za ta bar wajen. Falmata ta kamo hannunta tana cewa, "Ki yi haƙuri ƙawata, ki zauna." "Me zan zauna da miki? Na zauna kina ɗaga min jijiyar wuya ne saboda mutumin da bai san darajar ki ba? Ki dai yi haƙuri ƙawata, ki zauna ki fahimce ni." Zama Maji ta yi sannan Falmata ta ce, "Kin kasa fahimta ta. Maji, kin san yadda nake son Dakto, ina gudun abin da zai jawo min matsala da shi. Ba na son rabuwa da shi. Yanzun kamar wanda yake jira na ina kuskure kaɗan zai samu ƙofar da zai ce zai sake ni. Shi ya sa nake razana da zuwan da Habib ya yi gidana." Maji cikin takaici da haushin Falmata ta ce, "Za ki rabu da shi sanda ya kashe ki da baƙin ciki? Idan aka binne ki sai na ga ta yaya za ki dawo gare sa. Falmata, wane irin makahon so kike yi wa Hassan? Me yasa ba ki hango aibinsa ne? Falmata, anya kuwa akwai zuciya a ƙirjinki? Shi namiji girman kai gare sa, daga sanda ya fahimci soyayyar da mace take masa ya fi wanda yake mata. To daga wannan ranar zai fara taka ki saboda yana ganin ba za ki iya rabuwa da shi ba. Har yanzu Falmata ke ɗaliba ce a soyayya. Na ga alama ya kamata ki dinga ɓoye wa Doctor zalamar soyayyarki. Ki dinga nuna masa ɓacin ranki domin nema wa kanki ‘yanci. Kawai ki tsaya namiji yana cin mutuncin iyayenki da naki. Wannan ba daidai ba ne ba." Numfashi Falmata ta sauke tare da cewa, "Maji, me yasa ba kya son Doctor? Tun can baya ba kya so na da shi, ba ki taɓa faɗar alkhairinsa ba, sai dai aibinsa. Amma ai ke ma kin san Doctor yana so na, wannan al'amari ne kawai ya kawo matsala a tsakaninmu. Amma ke kullum kina kama hannuna a kan hanyar barin rayuwar Doctor." Murmushi Maji ta yi ta ce, "Ba son Doctor ba ne ba na yi. Dama tun baya bai dace da rayuwarki ba.
Makahuwar soyayyarsa ce kawai ya sa kika kasa fahimtar hakan. Sannan ba aibinsa nake faɗa ba, halinsa nake faɗa. Ni fa Falmata ina kama hannunki a kan hanyar gaskiya domin inganta rayuwarki. Amma ke ƙoƙarin fuskewa kike yi zuwa baƙar hanya wacce ba ta da wajen ɓullewa. Doctor shi ne wanda ya fi kowane namiji dacewa da rayuwata. Wannan makahuwar soyayya da nake masa ita ake kira soyayyar gaskiya, tunda wahalar da nake sha ba ta sa na guje sa ba. Maji, hanyar da nake kai ita ce mai ɓulle min, ba hanyar da kike kai ni ba. Murmushi kawai Maji tai tana kaɗa kanta cike da tausayin Falmata ta ce, ai ba za ki fahimce ni ba Falmata, amma lokaci zai zo sanda za ki ce na faɗa miki am. Ƙarasowar wata budurwa wajen da sallama ya sa Maji ba ta ƙarasa maganar da ta yi niyyar ba. Amsawa suka yi, budurwar ta ce Sir Ahmad ne ya ce wai Fatima Abubakar Bukar ta zo ta same sa a ofis ɗinsa. Kallon Maji Falmata ta yi ta ce ki je ki ce masa ba zan zo ba. Maji cewa ta yi ki je ki ce tana zuwa. Juyawa budurwar ta tafi, Falmata za ta yi magana Maji ta ɗaga mata hannu. Ni ba jahila ba ce, na san ke matar aure ce. Amma ki sani shi malaminki ne bai kuma furta miki yana son ki ba. Kuma kin kwana biyu ba kya zuwa makaranta, don haka ba ki san kiran da yake miki ba. Ki je ki ji, ina jiran ki sai ki zo mu wuce gida tunda kin ce gidanku za ki wuce. Falmata ba ta ce komai ba ta tashi ta nufi ofis ɗin da sallama ta shiga. Amsawa yana gyara zaman glass ɗin idanunsa ya mata nuni da ta zauna. Sir, gani an ce kana kira na. Murmushi ya saki tare da cewa i ni ne kiranki. Me yake hana ki zuwa makaranta kwana biyu? Sir, ba ni da lafiya shi yasa. Subhanallahi, sannu. Ai ban sani ba da na je na duba ki. Da sauri ta ɗago kanta ta kalle sa tare da cewa sir, zan iya tafiya? Ana jira na ne. A'a, ba mu yi maganar da ya sa na kira ki ba. To sir, ina sauraron ka, sauri nake yi. Murmushi ya saki tare da zare glass ɗin idanunsa ya ce I love you Fatima. Na jima ina son ki tun sanda na fara ganin ki a cikin school ɗin nan. Allah ya jarabce ni da son ki kuma auren ki nake son na yi. Don Allah ki yarda ki aure ni. A razane ta ɗago kai ta kalli sa, zuciyarta na bugawa dam dam. Turƙa shi. Wai shi dama bai san tana da aure ba ne? Falmata kamar saukar ruwan zafi ta ji maganarsa a ranta. Wai I love you. Dubansa ta tare da cewa sorry sir, ni fa matar aure ce. Murmushi Ahmad ya yi ya ce ni ma mijin aure ne ai. Serious, da gaske son ki nake Fatima, domin kuwa ban taɓa ganin macen da ta min domin na aure ta ba. Sai ke, tun sanda na ganki na san cewa na samu matar aure. Zuwa yanzu Falmata ranta ya fara barazanar ɓaci. Miƙewa ta yi tsaye cikin ɓacin rai ta ce sorry sir, ka yi haƙuri, ni ba matar aurenka ba ce ba domin kuwa ina da nawa mijin ni ma. Ba wasa nake maka ba, don Allah kar ka ƙara kirar min soyayya. Ina da miji kuma ina son sa kuma ka san darajar aure. Ka yi haƙuri, Allah ya baka wata matar auren wacce ma ta fi ni. Tana gama faɗin haka ta juya ta tafi, har ta zo bakin ƙofa ta ji muryarsa yana cewa idan har da gaske kina da aure to mijinki bai iya riƙe mace da daraja ba domin kuwa babu annurin aure a jikinki. Ki faɗa masa ya riƙe ki da kyau, idan ba zai iya ba ya sakar mana mu za mu iya. Kar ki manta da ina son ki, ki riƙe wannan a ranki. Sosai Falmata ta ji zafin maganganun Ahmad, tsaki kawai ta ja tare da ficewa. Shi kuwa murmushi ya saki, har yanzu zuciyarsa ba ta yadda matar aure ba ce ita. Amma zai yi bincike a kanta. Ya furta yana mai da hankalinsa kan takardar da ke gabansa. Ranta a ɓace Falmata ta nufo Maji ta ce mu tafi. Tafiya suka yi, sai da suka yi nisa Maji ta ce wai ya na ga kin fito ranki a ɓace, me ya faru? Numfashi Falmata ta sauke, suna tare a daidaita sai da suka hau sannan Falmata ta ce mutumin nan ba shi da hankali. Wai cewa yana so na. Ta ja tsaki, maybe bai san kina da aure ba ne shi yasa ya ce yana son ki. Murmushi Falmata ta yi tare da cewa da farko na masa wannan uzurin. Na sanar da shi ina da aure. Amma tsabar mutumin nan tantirin ɗan duniya ne sai bai yarda ba. Ce min yayi shi ma mijin aure ne, ki ji ɗan iska fa. Dariya maganar ta ba wa Maji kafin ta ce iko. Ta ce ikon Allah, kuma yaya kuka ƙare da shi? Ya kuwa za mu ƙare banda sanda na maimaita masa da gaske ina da aure. Ke kin ji baƙar maganar da ya faɗa mun? Wai har da cewa idan har da gaske ina da aure to mijina bai iya riƙe mace ba domin babu annurin aure a jikina. Na sanar da mijina idan ba zai iya ba to ya sake ni, su za su iya.
Ki ji fa wata magana mara daɗin ji, sai ka ce a goshina ake rubuta tambarin auren. Sai ka ce a goshi ake rubuta tambarin auren. Dariya sosai Maji take, sai da ta yi dariya ta ishe ta sannan ta ce ikon Allah. Shi dai Hassan ya shiga uku da bakin al'umma. Wallahi baki ya masa yawa, da zai gane da ya gyara kafin lokaci ya ƙure masa. Kin ga wanda bai san zamantakewar ki da mijinki ba ma abin da ya ce. Allah dai ya kyauta. Tsaki Falmata ta ja cike da jin haushin Maji ta ce, ya isa malama, mu bar zancen nan. Na ga kina neman shige min hanci da ƙudundune. Za ki fara zage min miji tunda dai kin tsane shi ko? Dariya Maji ta ce Allah ya baki haƙuri Mrs. Romeo. Ke kuma ba kya son a zagi habibinki ba? To Allah ya kawo miki sauƙi cikin lamuranki ƙawata. Ya dawo muku da soyayyarku, shi kenan abin da kike so ki ji na ce ko? Murmushi Falmata ta yi tare da cewa yauwa, abin da ya kamata ki dinga min kenan, ba aibata min miji ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.